Banza Allah ba zai karɓa ba, bai karɓa. Sharaɗin shiga aljanna sai ka zo da tambari daga Imamu Ali kurum. To abin da aka yi sai dan nan ya isa abin da ta gaya musu. Suka fito suna kuka, shi yasa lokacin ta ce kar a bari su tsaya akan gawarta in rai ya yi halinsa. Lokacin da aka ce ta rasu da la'asar, aka dinga koke-koke. Kun san al'adar mutane, da masoyi da maki za zo da mai kukan ƙarya da a kewaye, ai yar annabi ce, ana ta koke-koke. Mama ne ce to jama'a ku tafi, an sallama kowa, sai gobe da safe ku dawo mu haɗa. Sai da safe, eh sai da safe. Kowa ya tafi. Cikin dare aka yi jana'iza da wanda shi da ita suka yarda su halarci jana'iza, aka binne. Da safe aka cika tare da manyan jagororinsu duka. To ai sai ai jana'iza ka ce an binne ta. Ya an binne ta, kai da kace mu haɗu da safe? Ya ce to ba mu haɗu ba yanzu, ba ga shi mun haɗu ba, ko na ce mu haɗu ai jana'iza? Ce ne ku tafi an sallame ku, da safe ku zo mu haɗu. Ai daman ko ban ce ba za ku, kuma ga shi kun zo. Saboda tsayawa ka halka sallaci sai da aljanna ce kai tsaye. Shi yasa Allah ya haramta wa wasu ba za su tsaya kan gawarta ba sam, dan ba su ba aljanna. Shi yasa lokacin da ɗanta Imam Hassan ya shahada, ya ce da Imam Hussein, idan na yi shahada, idan na cika, ka binne ni kusa da manzon Allah. In sun ƙi, shine karatun, ya san ma ba za a bari ba. In kai ta aka ɗauko gawar jika annaba je a yi salati, a yi masa sallah, kowa mutuwa zai ana koke-koke da na ƙarya da na gaskiya. To dan a ware hatta ya miza al-khabisa min al-tayyib. Sai ce in sun ƙi, shi yasa ya nemi aje a ce za a binne. Ana cewa za a binne, sai mata annabi ta mutu ta ce kar ku binne mun mutumin da bana ƙauna a cikin ɗaki. La tadfunu fi baiti man la uhibbu, wanda bana ƙauna. Man ahabba al-hasan wal husayn wa ummuhuma wa abuhuma kana mai fi darajati fil jannati. Wanda iso Hassan da Husaini da uwarsu da ubansu yana tare da ni a darajar da nake ta aljanna. Wanda ya su ba, karatu ya rage ga wanda ya ji. Kar ku binne wanda ba na ƙauna a ɗaki. Wasu gungu suka taso, kai ba za a binne mata wanda ba ta ƙauna ba, za mu bari ba. Rigima ta tashi. Kaga an samu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kar a nan haram ba za ne ka ce kar a binne shi kuma a ganka a sahun sallah, saboda in kai sallah ka bi kai wannan sallah aljanna za ka, shi yasa sai ka koma wancan ɓari. Shi yasa aka kewaya da shi kabarin annabi su bakwai, aka fito aka yi masa sallah, aka kai shi baki'a da masoyansa. Duk makiyinsa bai shiga wannan sallah ba, dan ba zai shiga aljanna ba. Dan ko a ɗakin manzon Allah kake kwana, in kana kin waɗannan wallahi sai ka shiga wuta. Ko saboda haka ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, lokacin ba mai tsawo ba ne, amma wannan baiwar Allah kaɗan ne daga irin wahalar da ta sha. An san irin yadda ta riƙe mahaifinta saboda tausayi da jin kai da take nuna manzon Allah ke cewa ummu abiha. Kowa ya san taurin ibada, in ta tsaya da dare tana sallah, gaba ɗaya sarar mala'iku malakutu haskenta suke ganowa, shi sa ake ce mata az-zahra. Abubuwan suna da yawa, duka a cikin shekara 18 aka yi wannan aka gama. Wanda ta zo annabi ya gaya mata bai da lafiya, tana kuka da yi mata magana, ya kuma kamo kunnen ya gaya mata, aka ga tana dariya. Aisha ta ce wanda ya gaya miki ne? Ta ce ba zan faɗa ba bayan zuwa. Sai da bayan lokaci tar ta ce wanda ya gaya miki ne? Ta ce cewa ya yi zai kaure ya tafi da fikul a'ala, shi ne nake kuka zamani. Sai kuma kamo kunne na ce ai ni ce zan fara riskarsa, wato ba da daɗewa ba zan biyo shi, shi ne nake dariya nake murna. Kaga duniya ba ta gaban ta sam sam.
Balle ka ce ta ce a bata faɗi ko dan tana son abin duniya. Wanda yake shirin tafiya nan da yan kwanaki, ka dinga zancen wai yana son abin duniya. Kai dai da kake son abin duniyar, an ga abin da kuka yi, an ga kuma wanda kuka dora suka yi amfani da duniya, wanda ba dan abin da suka yi ba yau da duk duniya ba a wani addini ma sai addinin musulunci, sai wannan mazhaba ta Ahlul Baiti. To yan uwa, zan takaita saboda yanayin lokaci, da fatan za a daɗa jajircewa, a daɗa tsayawa. Kamar yadda muka sani, rayuwar duniyar nan takaitacciya ce, amma a cikinta muke samun can lahira. Saboda haka idan kai ƙoƙarin ka fifita duniyar ka ci moriyarta, ba ta da tsawo, in ma ka ci karewa zai. Domin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa da za a raye mutum shekara 1000 a duniya, 1000, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba ciwon ciki, lafiya lauka shekara 1000 kana jin daɗi, a tattara arzikin duniya duka a ce naka ne kai kaɗai, ka ci ka ci ka yi abin da kake so. Ka shekara 1000, in ka mutu aka sa ka a jahannama kai awa ɗaya, aka fito da kai aka ce wane ka taɓa jin daɗi? Sai ka ce me daɗi? Sunan ma ka manta ba daɗin ba. To me zai sa saboda wannan abin da bai kai ya kawo ba ya zama mun fifita duniya akan lahira, bayan su magabatan gashi yadda abin ya same su? Saboda haka tila a daɗa jajircewa. Wannan shine koyarwar da sai Zakzaky hafizahullahu yake yi ɗan uwa na ƙara imani da jajircewa da tsayawa akan abin da ka sa gaba. Babu wanda ya isa ya yi maka wani abu ko ya cutar da kai ko ya amfanar da kai, wallahi sai Allah ya yi. Ba wanda ya sai ma wani abu in ba da yardar Allah ba. Kenan ko bala'i ne faɗo maka, haka Allah ya so, akwai abin da ya tanadar maka sakamakon wannan bala'i. Don haka kullum ka nemi yardar Allah. Allah ka gaggauta ku fito da sai da hafizahullahu cikin ɗaukaka, ka inganta lafiyarsa kamar yadda aka gani an so a ga bayansa, a ga babu ransa, amma saboda al'amarin a hannun Allah yake, abin da suke so bai samu ba. To sai mu ce mun gode Allah. Kuma lalle akwai wani abu da Allah yake nufi nan gaba wanda sai nan gaban ne zai bayyana mana shi. Allah ya sa muna da tsawon rai, ya zama da mu za a yi duk abin da za a yi albarkacin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Sauran yan uwa da suka yi shahada kuma Allah ka bi shahadarsu, Allah ka inganta bayansu, mu kuma Allah ka daɗa ƙarfafa imanin mu zahiri da baɗini, ka daɗa haɗa kawunan mu, Allah ka daɗa dunkule mu waje ɗaya, duk abin da ke da saɓani Allah ka kawar mana da shi, ka ɗora mu akan tafarki baki ɗaya mu zo mu tafi a wannan koyarwa ta sai da hafizahullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.